Kuma cewa aka yi da wahala Najeriya ta ɗore idan Tinubu ya koma mulki a karo na biyu, in ji Malam Nasiru El Rufa'i wannan na Kaduna nan dai.
Ai sun daɗe suna irin wannan maganganun irin su. Kai daman shi ai kan ya bar tafiyar ai ya mai da martani akan wani profesa a baya. Cewa wani profesa ya fito ya wannan kalmar, ya ce Najeriya in ba sa aka yi ba nan da shekara ɗaya ba Najeriya sunanta ba. Wani profesa babba a ƙasar nan, ba yana kama suna ba. Kuma shi ma profesa lawyer ne. To amma Allah cikin ikonsa a lokacin shi mai girma gwamnan Kaduna ya maimar da martani. Kuma abin da ya gaya masa ya ce Najeriya a hannun Allah take, kuma Allah ne zai riƙe Najeriya ya tabbatar da ita a Najeriya. To wannan maganar da shi ya mayar irin sa yanzu zan mayar masa da ita shi ma yan rafa'in. Ka gane, Kabiru?
Alhaji Garban, tambaye ka.
Tambaye ni mana.
Da naman da aka gasa da wanda aka soya, wanne ne san labarin wuta?
To wannan ai su za a kirawo. Wannan wata irin tambaya ce? Shi ba haushe dai kalmar da i ya ce a tambayi tsire ana tambayar wuta. A tambayi tsire shi ya wuta ko?
Malam Nasiru El Rufa'i ya san wane ne shugaba Tinubu, ya zauna a tare da shi, ya kusance shi, saboda haka duk abin da yake faɗi za a iya yarda da shi.
Shi Malam El Rufa'i ai magana biyu ce da shi akan Tinubu.
Kamayya.
Ya faɗi ta alkhairi, ya rasa kuma minista, yanzu yana faɗan mara kyau. To kaga ta yanzu da yake faɗa son zuciya ne. In za ka yi adalci, waccan da ya faɗa ita mu muke gani da muke cikin hayyacinmu. Ba kayan Tinubu muke nema ba, ba kuma gwamnati muke jira ta kawo mana wani kuɗi gidajenmu ba. Mu talakawan Najeriya. To me yasa a bayan bai yi research ba, bai yi komai ba, dan yana gwamna yana jin daɗin gwamna, yanzu ya zama duk wata ba shi da giran, ya ruɗe, ya tafi yana haɗo kan mutane a zo a kada Tinubu? Me ba zai faɗa ba yanzu? Ai duk abin da ya faɗa Tinubu yanzu kasafi ne, sharri yake wa Tinubu. Kuma mun bar shi da shi da iya mutanen Kaduna kadai, muna jira mu ji ƙuri'ar da zai kawo a jihar Kaduna a jam'iyyar tasu. Ai lokaci zai yi.
Wato magagin zugin rashin santini kenan.
Kawai shi yake damunsa ya faɗa wannan yau, me ya amfanin zance bare da bana? Su mutane yawanci haka suke aika biyu, lokacin da Allah ya sa kake musu daɗi sai su ce tana daɗi. To kuma koya suka samu canji daga Allah ba za su yarda cewa wannan canji ne daga Allah ba. Mu Tinubu muna kallon abin da yake mana mu 'yan Najeriya.